Ya tsinci kansa a wannan lokacin ya gani. Qala Rasulullahi, sai annabi ya ce, tu'adduna al-haqqa allazi alaykum, duk wanda yake shugaba a lokacin ko ba shi haƙƙin da Allah ya ɗora muku, kar ku masa tawaye. An fahimta? In dai shugaba ne aka ɗora shi akan ku, ku bi shi. Kar ka duba shekarunsa, kar ka duba iliminsa, kar ka duba kaza nasa, a'a, ka duba kujerar da aka ce shine jagora. Yanzu gwamnan Kano ya fi kowa hankali ne? Gwamnan Kano ya fi kowa shekaru ne? Ko ya fi kowa dabara ne? Amma shine lamba ɗaya. Ya za ka yi? Ya za ka yi? Haka Allah ya bashi. Duk karatun Qur'anin ka shine shugabanka, duk sanin hadisin ka shine shugabanka, duk takamarka da ilimin likitanci shine shugabanka, duk kokarinka da ganewarka da komai shine dai shugabanka. Ya za ka yi? Kuma ko bai iya bihin ba, ko bai iya bihin ba, shine shugaba, ko dole ka girmama shi a wannan matsayin da Allah ya bashi. Ina fata an gane. To duk haƙƙin su da yake kanku, in ji annabi, ku ba su. Wa tas'aluna Allah allazi lakum, ku kuma kar ku yi musu tawaye, ku ɗaga hannu ku roki Allah ya fito muku da haƙoƙinku da yake wajen su. Kar ku yi musu tawaye, suna kan wani ƙadami ne da duk ƙarfin ka wallahi sai sun karya ka. Wannan kujeran mulkin da Allah ya ba su, to wallahi kai taka tsantsan da ita, kai taka tsantsan da ita. Saboda ka ba a ja da shugaba. Duk wanda yake Allah ya naɗa shi a kanka, ko mun kankanta shekarunsa, yana da wata sulɗa da Allah ya ɗora shi a kanka. Wallahi in kai wasa, wallahi in kai wasa sai ya karya ka. Kuma ko waye kai. Shi yasa a kiyaye, a kiyaye. In dai an ce wane shugaba ne, to za ga akwai wata miza da Allah ya bashi. To a kula da wannan matsayin da darajar da Allah ya bashi. Wannan in ba a gaban mutane ba ne kai da shi ku yi mu'amalar ku, amma in yana kan wannan matsayin da Allah ya bashi, to ka girmama shi a wannan matsayin, sai ka zauna da Allah lafiya. Sannan ko kayi biyayya ga wannan hadisin na manzo Allah, ba a tawaye. Wa haddathana Zuhair bin Harbin wa Ishaq bin Ibrahim qala Ishaq akhbarana wa qala Zuhair haddathana Jarir an al-Amash an Zaid bin Wahab an Abdurrahman bin Abd Rabbil Ka'bah qala dakhaltu al-masjida فإذا عبد الله بن عمرو بن العاص جالس في ظل الكعبة والناس مجتمعون عليه، فأتيتهم فجلست إليه، فقال: كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في سفر، فنزلنا منزلا، فمنا من يصلح خباءه، ومنا من ينتظل، ومنا من هو في جسره، إذ نادى منادي رسول الله: الصلاة جامعة. فاجتمعنا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال: إنه لم يكن نبي قبلي إلا كان حقا عليه أن يدل أمته على خير ما يعلمه له. Hadisin dogo ne. Hadisin Jarir ne daga A'amash, daga Zaid bin Wahab, daga Abdurrahman bin Abdurrabbil Ka'abati. Kaji wani sunan da ba ma sa shi mu kuma. Maimakon Abdullahi sai a sa Abdurrabbil Ka'abati, suna ne. Qal Abdurrabbil Ka'abati ya ce, dakhaltul masjida, na shiga masallaci. Anan masallacin yana nufin Ka'aba. Ya shiga masallacin Ka'aba, fa iza Abdullahi bin Amr bin al-As jalisun fi zillil Ka'abati. Ba zato ba tsammani, katsaham shine fa iza. Iza din alfujaiya ce, ma'ana ba zato na ba tsammani na, kawai sai ga Abdullahi dan Amr dan Asi a ƙarƙashin inuwar Ka'aba. Ka san in rana ta yi kudu sai kuma rana ta yi inuwar ta sauka, to sai ya je bayan jikin Ka'aba inda inuwar ta sauka. Abdullahi dan Abdullahi dan Amr bin al-As yana zaune a wannan gurin. Wannasu mujtami'una haulahu, ga mutane fal a tare da shi, an kewaye shi. Hatta sahabin manzan Allah ne, ya ga manzan Allah, ai ya zama abun kallo. Ya zauna da annabi, ai ya zama abun kwadayi, ya zama abun so. Sai na ji shi, fa ataituhum, ya ce sai na je ni ma gurin na zauna, fajita ma'atu ko fajalastu ilaihi, sai na zauna kusa da shi. Faqal, sai na ji ya ce, kunna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi fi safarin, muna tare da manzo Allah sallallahu alaihi a cikin wata tafiya. Bai ambata wata tafiya ba ce, amma dai suna tare da annabi a halin tafiya. Fa nazalna manzilan, ya ce sai muka sauka a wani masauki. Faminna man yuslihu khiba'ahu, Daga cikin mu akwai wanda ya tsaya yana kafa hemarsa, ana kafa hema inda za a kwana kenan. An zo abin da za a gurin da za a kafa hema. Wa minna man yantadilu, a cikin mu akwai wanda yake zuwa neman karan kara, dogon kara na ice wanda za a kafa hema da shi, shine yantadilu, yana bibiyan neman kara wanda za a kafa hemar da shi. Wa minna man huwa fi jasharihi, kai a cikin mu akwai wanda har yayi hema ma shi ya shiga ya fara hutawa. Su ta bayan za su tafi da komai nasu suke tafiya, da jallar ruwa da kayan su da duk abin da buƙata za ta yi, haka ake wannan tafiya in annabi zai fita. Izna da munadi rasulillahi, ai muna ciki, wani yana ƙoƙarin kafawa, wani ya gama kafawa, wani yana nema, kawai sai muka ji mai shelar annabi yana as-salata jami'atan, dai jama'a ku fito, lokacin sallah yayi, ku fito, annabi ya kira sallah. To ya babu mai sauran zama. Ajibu lillahi walin rasuli. Da zarar Allah da annabi sun ce wane, to komai ya haramta sai wannan aikin. Sai ya fito ya ce fajita ma'ana ila rasulillahi, kaf ɗin mutanen da muka tota da manzon Allah sai muka tattara a gaban manzon Allah. Faqal, sai annabi ya ce innahu lam yakun nabiyyun qabli illa kana haqqan alayya an yadulla ummatahu ala khairi ma ya'lamuhu lahu. Ba wani annabin da Allah ya aiko face sai Allah subhanahu wata'ala ya sanya shi ya shiryar da mutanensa wani abu da zai zama alheri a gare su wanda ba su san shi ba, lallai sai ya gaya musu cewa su san wannan abu. Wa yunziruhum sharra ma ya'lamuhu lahum, sai ya tsoratar da su duk wani hadari da yake tinkarar su. Wa inna ummatukum hazihi, to ku saurara, wannan al'ummar ta inji manzon Allah, ju'ila aqibatuha fi awwaliha, an sanya ƙarshenta yana cikin kallon farkonta. Arzikin ƙarshe yana cikin farkonta. Da haka mutanen ƙarshe da za su zo, in suna so su amfana sai sun waiwayo sun kalle ku, ku sahabban da kuke na farkon. To yanzu sai waɗanda suka zo a gaban ku sai sun waiwayo suna kallon ku, sai sun kalle ku. Wasa yusibu akhiraha bala'an aw bala'un wa umurun tunkirunaha. Na ƙarshen za su zo, wallahi bala'i zai dinga sauka a kansu da munanan lamara, sai kun dinga mamakin wannan abu. Dama haka zai iya faruwa a rayuwa. Mutanen da ba sa iya ganin fuskar mace, in mutum ya ga fuskar mace ta buɗe ba da mayafi ba sai kwan 40 yana istighfari a cikinsu, kwan 40 yana istighfari ya ga fuskar mace. To mu kwafa na yanzu karkace komai. To irin wayannan mutanen in ana so a ga daidai, annabi sai an koma ana kallon ku. Amma bala'in da zai zo wannan al'ummar, kaji mutum ba ma wai kallon fuskar ake ba, ɓannan da ake Allah ya yawa da ita. Babu gidan da babu wannan ɓannan, sai dai babu waya a cikin gidan. Babu, sai dai babu waya, sai dai ba za ka duba waya ba, kana dubawa sai kaga abin da ba daidan ba. Gashi ne a cikin gidan na ko ina an dole sai an halakar da ku. Yasa Shehu Ahmad Tijjani yake cewa wallahi a wannan zamanin kogin zunubi da saban Allah ne ke tashi. Zai wahala a ne samu mutumin da ba zai iya saba Allah ba a rana. Fa inna baharar zunubi qad damma. Sai ina gaya muku kogin wato saban Allah ya cika ya tumbatsa, fashewa zai. Wa alaikum bil istighfari. Ko yawaiti lazumin nan na istighfari da na gaya muku. To ka duba dai ka gani yanzu ai baya yi kuma. Shehu Tijjani Allah saka masa da alkhairi. Manzo sallama ya ce wani bala'ai da musibu zai zo waɗannan mutanen, sannan wata ji'ul fitnatu, fitina za ta zo musu saki ba kaidi, musibu za su yi ta zuwa kan al'umman nan saki ba kaidi, har annabi ya ce fayurafaqu ba'daha ba'dan. Wani ce Allah sarki wani bala'in da ya same shi kenan, Allahu akbar, Allah sarki, ana tausayi, musiba ta afka mu. Ah, to yanzu gaji mutum yana zagin masu son manzon Allah, ai bala'i ya zo masa, ai ya zama abin tausayi. Ka ji mutum bai da abin rigima sai ɗan uwansa musulmi, ya zama abin tausayi. Yana daga musibar yanzu din da aka saka irin ƙiyayyar musulmi ga musulmi. Wallahi Yadda wani yake ƙin ka a matsayinka na musulmi mai la ilaha illallah, wallahi baya ƙin arne haka. Yadda yake yanzu maulidin nan da kake cewa muna yi, yadda yake ƙin ka kwamme shiga coci. Yanzu ai maulidin annabi har a bashi abinci ya ci saboda annabi, a shi a gunsa annabi bai kai wannan darajar ba. Har Aisha ya isa a bashi abinci saboda annabi, shi a ganin sa bai kai ba. Har a zuwa tare saboda annabi, kwamma ya je coci da ya je yi wannan. Wal iyazu billahi. Sai manzo Allah ya ce wata ji'ul fitnatu, fitnar za ta ci gaba da zuwa musu. Fa yaqulul mu'minu, sai mutum mummuni mummuni ba zai kalli kansa ya ce hazihi muhlakati, wannan a cikin wannan bala'in zan mutu kawai, wannan musibar ta taso a cikin ni mutuwa ta ce ta zo. Sun matankashi, sai bala'in ya yayi. Wata ji'ul fitnatu, sai wata fitina ta sake ketowa ta danno. Fa yaqulu hazihi hazihi, anya ba wannan fitina a cikin ta zan mutu ba kuwa, anya ba a wannan fitina zan mutu ba. Faman ahabba an yuzahzaha anin nari wa yudkhala aljannata falta'tihi maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi wal yawmil akhir. Manzo Allah kawai sai ya taka burki ya ce wanda duk yake so a nesanta shi daga wuta, a sa ya samu shiga aljanna, to kada ya sake mutuwarsa ta zo masa ba tare da yana imani da Allah da manzon Allah ba, ba tare da yana imani da Allah da ranar lahira ba. In yana so fa a tsayar da shi daga wuta a bashi aljanna, to ai hirɗinsa ya mutu ba tare da ya yi imani da Allah da ranar lahira ba. Mu kuma waƙi'in mu tana ƙaryata Allah da ranar lahira. Eh, waƙi'i ma'ana reality namu yana ƙaryata cewa kamar babu Allah, yana ƙaryata cewa kamar ba a mutuwa, kamar babu ranar lahira, saboda aikinmu haka yake fassarawa. Ka kalli kanka sosai, balil insanu ala nafsihi basira. Ka kalli kanka sosai. In mutum yana jin tsoron Allah, ya yadda akwai Allah, wani abun ba sai an ce masa ya bari ba. A yadda rayuwar mu take a yau, in mutum ya san za a tashe shi ranar alkiyama a danna masa kaset ɗin fim ɗin rayuwarsa ya gani, wallahi wani abun ba zai yi ba, ba zai yi ba shi ba. Amma jin kamar ba za a tashi kiyama ba, yasa sai mutum yake yin haka. Yasa manzo Allah ce wanda yake so ya a nesanta shi daga wuta a bashi aljanna, to kada ya bar duniyar nan sai yana imani da Allah kuma ya yi imani akwai ranar lahira. Nan fa magana ce a dunkule fa. Wal yati ila an-nas allazi yuhibbu an yu'ta ilayhi, ya je wajen mutanen da ake so a je wajen su. Ba ruwanka da yan bid'a, ba ruwanka da mushrikai, ba ruwanka da fajirai, ba ruwanka da fasikai. Kowane tsuntsu kukan gidansa yake, wa kullu ina'in bima fihi yandahu. Kowa irin kukan gidansu nan yake yi. Ba ruwanka da kafirai, ba ruwanka da azzalumai, ba ruwanka da fajirai. Wa man baya a imama, abu na uku, duk wanda yayi wa wani limami ko wani jagora mubaya'a, fa a adahu safaqata yadihi, ya bashi hannunsa suka gaisa, ga alƙawari na nan ka karɓa, dan Allah ku zo ku kallon mu fa, ku zo ku ji abin da nake faɗa, ga alƙawari nan kayi ciffa da shi ya baka. Ba a gane ba. Yanzu idan za ka karɓi ɗariƙar Tijjaniya ya ake maka? Ba da hannunka ake baka ba? Ko ba a yin caffa da kai a miƙo, kawo hannunka, an baka alƙawari, ka riƙe, ba za ka daina ba ila yawmil qiyamati. Istighfari, salatin annabi, la ilaha illallah, caffa ce kai ta shugabanci da jagoranci, kayi amana, ka karɓa, za ka riƙe wannan abin, za ka ci gaba da yi ila yawmil qiyamati. Ita ce caffar da ake maka. To wanda shugaba ya masa cappa, ya masa mubaya'a, wata marata kalbihi, ya bashi wato ƴaƴan zuciyarsa ta soyayya da imani, falyuti'hu in istata'a, yayi biyayya ga wannan shugaban inda ya samu iko. Kayi biyayya ga wannan shugaban gwargwadon ikonka. Fa in ja'a akharu, in wani ya zo maka, yunazi'uhu, yana rigima da wannan shugaban da kai wa mubaya'a, fadribu unkal akhir, annabi ce ku datse musu wuya, ku ƙyale su. Kana ɗariƙanka, kana wazifar ka, mutum an baka wanda zai ce ka bar wannan abun, ai baka da abokin gaba kamar sa, in ji manzon Allah. In an baka ya ce alƙawari ne ka ɗauka za ka ci gaba da yi ila yawmil qiyamati, kawai sai kuma wani zai ce dan Allah ka bar wannan abu, to annabi ya ce a datsa wuyansa. Me wannan? Man baya a imama, Wanda ya mubaya'a ga wani jagora ya ba shi sabqata hadiyi, kisa kawo hannunka za a baka ɗariƙar Tijaniya, sai ka miƙo hannu a ce na laƙana maka ɗariƙar Tijaniya, sharaɗi kula da sallah da yinta a cikin akan lokaci, da yinta a cikin jama'a, da cin halaliyarka, da kaza, da duk abin alheri, sai an gaya maka wajen sarɗai guda 40. Za ka riƙe? Zan riƙe. To an laƙana maka ɗariƙar Tijaniya, ce na karɓa. Kaga ahadi ya tabbata kenan. To annabi ya ce duk wanda aka yi maka wannan ka zo wani ya ce ka bari, annabi ya ce ku sare wuyan wannan mutumin, munafiki ne. Saboda duk masu gaba da waliyan Allah da suka ba da wurdi, to ga matsayin su, inji manzon Allah. Amma Muslim ne ya rawaito, ba Shehu Tijani ne ya faɗa ba. Muslim ne ya rawaito. Fada nautu minhu, mai ruwaya wato Abdurrahman bin Abdurrabbil Ka'aba ce sai na ƙara matsawa kusa da Sayyidina Abdullahi bin Amr bin al-Asi, sai na matsa kusa da shi don in sake jin wannan maganar da yake faɗa kuwa ya take ne. Fa qultu lahu, sai nace da shi, an shaduka Allah, ina haɗa ka da girman Allah, sahabin manzon Allah, yana ga cikin mutum 10 fa da annabi ya ba su aljanna. Ina haɗa ka da girman Allah, anta sami'ta haza min rasulillahi? Yanzu wannan abin da ka gaya mana daga wajen annabi ka ji? Fa ahawa ila uznaihi wa qalbihi bi yadayhi wa qal, sai karkato da kunnensa da bakinsa da jikinsa gaba ɗaya wajensa. So da ayi masa tambaya, da gaske wannan daga annabi kaji? Wa qala, sai ce sami'atuhu uznaya wa awahu qalbi. Wallahi da kunne na na ji annabi ya faɗi wannan, kuma zuciyata ta riƙe shi. Fa qultu lahu, sai nace da shi, hazabnu ammika Muawiyata ya amurna an na'kula amwalana bainana bil batil. Kaji fa. Sai ya ce da shi, to shikenan, tunda ka faɗi wannan, yanzu gashi dan dan uwanka, dan amminka sai jina Muawiya shine shugabanmu, shine jagoranmu, amma yana umartan mu da mu fatali da duk haƙƙin wani, mu ci dukiyarmu yadda muka ga dama, mai ƙarfi ya danne mara ƙarfi. Da Allah an fahimta. Muslim ne ya rawaita. Muawiya shugaba ne, amma ga yadda yake yi. Wannan qatulu anfusana, ya ce kai mu kashe kawunan mu, wanda bai yi abin da ya kamata ba ka datse wuyansa ka wuce kawai. In zai tokare maka hanyar neman abincinka ko zai ka datse shi ka wuce. Wallahi ya wallahu ya qulu, gashi kuma Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batili illa an takuna bi tijaratan an taradin bainakum minkum wa la taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. To ku Allah ya faɗi wannan aya cikin suratul nisa'i ko ya kwanda ku imani, la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, kada ku cinga cin dukiya tsakaninku ba tare da aminci da yadda ba. Kar ku ci dukiyarku da zalunci, kar ka ci kuɗin wani ba da haƙƙinsa ba, kar ka zalunci wani akan harkarsa. Duk abin da zaka kai gaskiya, wa kunu ma'as sadiqina, kar ka zalunci dan uwanka. To Muawiya yanzu mu ko yana cewa mai ƙarfi ya danne mara ƙarfi, mai iko ya danne wanda bai da iko. Qal Ibnu Abdurrabbil Ka'aba ya ce fasakata sa'atan, Abdullahi dan Amru dan Asin sai ya shiru tsawon lokaci. To ai shi faɗi magana, ga kuma abin waƙi yana tabbata. Sun maƙala, sai ya ɗago kansa ya ce, a ɗihu fi da'atin lahi wa asiri fi masiyatin lahi. Kaji magana ta masu hankali. Ku bi shi a cikin abin da ya bi Allah, ku kaurace masa abin da yake cikin saɓon Allah. Ba ruwanku da shi, duk da ya muku umarni akan aikin alkhairi ku bi shi. Shine mai ahalar ya ce la da'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliqi, amma ka ce ba ahalarin ba karatu ba ne. Wa haddathana Bakar bin Abi Shayba wa ibn Numayr wa Abu Sa'id al-Ashajji قالوا حدثنا وكيع حا وحدثنا أبو كريب حدثنا أبو معاوية كلاهما عن الأعمش بهذا الإسناد نحوه. وحدثني محمد بن رافع حدثنا أبو المنذر إسماعيل بن عمر حدثنا يونس بن إسحاق الحمداني حدثنا عبد الله بن أبي السفر عن عامر عن عبد الرحمن بن عبد رب الكعبة الساعدي قال رأيت جماعة عند الكعبة فذكرنا وهذا الحديث نحو حديث الأعمش. Sai faɗi Wannan hadisin misalin wancan hadisin na Imamu A'amash wanda muka karanta cewa ya sami Abdullahi bin Mas'ud al-Ansari ko Abdullahi dan Amr dan Asi yana karanta wancan hadisin cewa abu shugaba kuma kada a yi masa tawaye. Zamani zai zo mutum zai ta ganin bala'i, daga wannan bala'in sai wannan bala'in, abin ya ƙi karewa. La yati zamanin illa wallazi badahu ashadda minhu. Bala'i ba zai dinga zuwa ba, in ya zo sai ga kai ai gwanda na baya, kai ai gwanda baya, ai gwanda baya, ai gwanda baya. Ana nan ana ta gwanda Goodluck, gwanda wane ne kafin Goodluck ɗin nan da ya zo, wane ne shi? Umar Musa. Sai ga gwanda lokacin Umar Musa, Goodluck ya zo, wai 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 wai, shikenan Goodluck yana tafiya zai ce ai gwanda Goodluck da Buhari. Yanzu Buhari yana tafiya ya ce ai gwanda Buhari da Tinubu. Duk gashi nan haka za a yi ta yi kuma sai abin da Allah ya kare mu. To manzo Allah ya ba da labarin abubuwan da zai faru a cikin rayuwa, wannan gaibiya ce daga gaibin manzon Allah. Allah ya ba mu albarka annabi. Babul amri bis sabr inda zulmil wulati wasta'itharihim. To fa to ina ganin saboda lokaci ga muna da maulidi da za mu je, yake cewa babun da zai mana bayani akan yin haƙuri da zaluncin shugaba a kanka da fifita shugaban ma a kanka kai. Eh, ka yi haƙuri duk zaluncin da zai maka, ka yi haƙuri ka bi shi, ba a tawaye. Ka yi haƙuri da zaluncin da zai maka. Za mu ji manzo Allah sallama zai gaya mana. Saboda haka a kula, a hadisan manzo Allah an kawo mana su ne don mu aiki da su, don kuma mu ji su mu ƙara imani. Saboda haka wannan ƙara mana imani yake yi kuma da nutsuwa a cikin rayuwa. Duk abin da muke gani annabi ya faɗa. Saboda haka wannan ba wani abu ne sabo, mu shagaltu da abin da annabi ya mana umarni. Shine mu shagaltu da nema a gurin Allah ba a wajen su ba. Mu shagaltu da yi musu addu'a ta kirki, ba addu'a da za su ƙara shiga cikin musiba da bala'i ba. Allah ya shirya mana shugabannin namu. Allah ya ba mu ikon yi musu da'a da biyayya. Allah ya riko da hannunsu. Allah ya musu jan gora. Alfarma sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya sa mun shiga watan asa'a. Allah ya ƙara mana albarka. Wanda muka rasa, wanda muke zama da su, Allah ya gafarta musu. Irin sa Alhaji Dan Tofa, Allah ya gafarta masa. Allah ya jaddada rahama a gare shi. Allah ya sa yana aljanna. Sauran duka wanda muka rasa da muke zama wannan karatu da su, Allah ya kai rahama kabarin su. Yan kwamitin wannan makaranta, Allah ya saka musu alkhairi, Allah ya ƙara musu albarka, Allah ya ƙara yalwaka arzikin nasu, Allah ya zaunar da su lafiya a cikin abin da suke yi, Allah ya riko da hannunmu gaba ɗaya, Allah ya yarda da mu, ya gaza lamarin mu, Allah ya karɓi wannan aiki namu, Allah ya mana tukuici da haɗuwa da annabi, Allah ya mana tukuici da ganin manzan Allah, Allah ya mana tukuici da ziyarar annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya maimaita mana, ba mu lafiya, ba mu zama lafiya. Allah ji kan magabatan mu. Allahumma salli ala ولا هادي إلى صراطك المستقيم دار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.